Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Dubbin 'yan Liberia ne suka shaida rantsar da sabon shugaban ƙasar George Weah a wani filin wasa da ke wajen birnin Monrovia. Sojojin Turkiyya sun kai hari a arewacin Siriya a rana ta uku ta farmakin da suke kaiwa akan mayaƙan Kurdawa. Cutar amai da gudawa ta ɓarke a Zambia, kuma mutane kusan 3,000 ne suka kamu da cutar. Za ku ga rahoto kan illar hana 'yan kasuwa ciniki akan titi domin tsaida cutar. Dubbin 'yan Liberia ne suka shaida rantsar da George Weah a matsayin sabon shugaban ƙasar Liberia a yau a wani filin wasa da ke wajen birnin Monrovia. Masu kaɗa kuri'a ne suka zaɓi tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafar a watan da ya gabata domin maye gurbin Ellen Johnson Sirleaf. Wannan shine karan farko da aka miƙa mulki cikin ruwan sanyi cikin fiye da shekaru 70. Ga dai Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Wannan shine ƙalubale mafi girma da ya taɓa fuskanta. Baya ga shugaba ta farko da aka taɓa zaɓa a nahiyar Afirka, a yanzu kuma Liberia ta yi ɗan ƙwallo na farko a Afirka a matsayin shugaban ƙasa. A rantsar da George Weah a matsayin shugaban Liberia na 24, yayin da ake ɗaga tutar ƙasar a kuma filin ƙwallo. Magoya bayansa suna ta farin ciki, da yawansu sun kwashe dare a layi don dai kawai su ga babban ɗan ƙasa, kamar yadda ake masa laƙabi.
Na zo nan ne saboda George Weah. Ina matuƙar ƙaunarsa sosai. Na san cewa yana ƙaunar talakawa irinmu, shi yasa na zo nan. Na zo ne domin ƙasata. Ina murna sosai.
George Weah ya yi suna a nahiyar Turai a shekarun 1990, yayin da Liberia ke fama da yaƙin basasa na shekara 14. Jim kaɗan bayan an rantsar da shi, tsohon ɗan wasan gaban Chelsea da AC Milan da kuma Monaco ya yi kira a ƙarfafa dangantaka da Turai, kuma ya sha alwashin yaƙar cin hanci da rashawa.
Na yi amanna cewa hanya mafi a'ala wajen taimakawa talakawa kai tsaye da kuma rage gibi tsakaninsu da masu arziki ita ce a tabbatar cewa kuɗaɗen jama'a ba su shiga aljihun jami'an gwamnati ba.
A karo na farko kenan da wani shugaba ke miƙa wani mulki salin alin a Liberia a cikin shekaru fiye da 70. A lokacin da yake ƙwallo, mutane da yawa na alfahari da shi. A yanzu kuma yana fuskantar matsi sosai na ganin hakan ta faru a fagen siyasa.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na tattauna kutsen da Turkiyya ta yi cikin arewacin Siriya akan mayaƙan Kurdawa. Ana dai ta kiraye-kirayen akan Turkiyyan da ta kai zuciya nesa tun lokacin da sojojinta suka ƙetare iyakarta da Siriya zuwa cikin lardin Afrin cikin kwanaki 3 da suka gabata. Ƙungiyar Kurdawan dai na samun goyon bayan Amurka ne a yaƙin da ake da mayaƙan IS. Ga rahoton Yusuf Tijjani.
Har yanzu Siriya ba ta rabu da bukar ba. Turkiya ta kaddamar da wani sabon hari da bindigogin atilare ta sama da ta ƙasa. A ranar Asabar, jiragen saman Turkiyyar ƙirar F-16 sun kai hari akan mayaƙan Kurdawan Siriya ko YPG. Turkiyyar na yi musu kallon 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyar PKK da aka haramta a Turkiyyar, wanda ta daɗe tana gwagwarmayar ƙwatowa Kurdawa marasa rinjaye 'yancinsu. Turkiyyar tana son ta kore su ne daga garin Afrin na kan iyaka. Yayin da ake shirin gudanar da zaɓe a shekara mai zuwa, ana tarurrukan gangami na kawo goyon baya ga yaƙin.
Wannan yaƙi ne na ƙasa baki ɗaya. Za mu murƙushe duk wani mai adawa da mu.
Saƙon nasa ya samu karɓuwa a ƙauyuka na kan iyaka.
Uçakların kalktığını görünce
Muna alfahari kuma muna jin daɗi yayin da suke tashi. Kowa da kowa na fitowa domin yi musu fatan alheri.
Mayakan Kurdawa na YPG na samun goyon baya a Siriya, inda Kurdawan suka yi taron gangami jiya da ma a ƙetare.
Muna Allah wadai da harin da aka kai a Afrin. Muna shaida wa 'yan uwanmu da ke can cewa muna tare da su. Za mu yi nasara a yaƙin Afrin saboda dattakun gwarzayenmu na YPG.
Amurka ce ta ba su makamai domin yakar ƙungiyar IS. A jiya ma Faransa ta nuna goyon bayanta ga YPG, inda ta yi kira ga Turkiyyar da ta janye. Ba alama farmakin na shirin kawo ƙarshe, yayin da Turkiyya ke ƙara tura makamai.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun yi amfani da harsashi da kuma hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zangar da ke neman shugaba Joseph Kabila ya sauka. An kashe mutane da dama da kuma jikkata wasu. An gudanar da zanga-zangar ce a manyan biranen ƙasar da dama, duk kuwa da cewa an haramta yin ta. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka Mike Pence ya shaidawa Majalisar Dokokin Isra'ila cewa za a mayar da ofishin jakadancin Amurka zuwa birnin Kudus zuwa ƙarshen baɗi. 'Yan siyasa Larabawa sun yi ta hayaniya a lokacin da yake jawabi ga Majalisar Dokokin Isra'ila. Jami'ai a Bangladesh kuwa sun ce ba za a fara mayar da kashin farko na 'yan gudun hijirar Rohingya zuwa Myanmar a ranar Talata ba, kamar yadda ƙasashen biyu suka amince tun da farko. Jami'an sun ce ba a kammala shirye-shiryen komawar tasu ba tukuna. Jami'an na Bangladesh sun tabbatar da cewa waɗanda suke son su koma ne kawai bisa raɗin kansu za a mayar. Mutane fiye da 60 ne suka mutu tun watan Oktoba sakamakon barkewar cutar amai da gudawa a Zambia. Mutane kusan 3,000 ne a faɗin ƙasar suka kamu da cutar. Wata tarzoma dai ta ɓarke a Lusaka makonni 2 da suka gabata game da matakin hana sai da kaya akan titi domin hana yaɗuwar cutar. Amma matakin ya haifarwa da 'yan kasuwa koma baya. Ga rahoton Alhaji Diyor Kulbali.
Brighton Ponde yana da 'ya'ya bakwai kuma ya shafe shekaru 16 yana sana'ar sayar da ayaba. Sai dai bayan bullar annobar kwalara a bara, rumfarsa na daga cikin waɗanda hukumomi suka rusa a wani yunkuri na daƙile yaɗuwar cutar.
Wannan abu ya shafi sana'ata, saboda yanzu kwanaki 13 kenan ba ma sayar da ayaba. Sun rusa rumfunanmu ba tare da sanar da mu ba. Ta yaya za mu rayu yanzu?
Kusan makonni 2 da suka wuce ne aka yi tarzoma saboda gwamnati ta rufe wasu kasuwannin sayar da kaya akan titi a Lusaka a wani yunkuri na hana sayar da abinci a wuraren da ke da ƙazanta, abin da ka iya jayo yaduwar cutar ta kwalara. Sai dai masu sayar da kayayyaki akan titina suna da mahimmanci matuƙa ga 'yan siyasa a Zambia, inda idan zaɓe ya zo suke kai da kawo a wurinsu domin neman ƙuri'unsu. Sai dai ga alama yanzu ba a shirye gwamnati take ba ta sadaukar da kiwon lafiyar jama'a saboda cimma wani burinta na siyasa. Ko da kuwa hakan na nufin harba barkono mai sa kwalla akan masu zanga-zangar.
We know that people go in the streets to sell.
Mun san cewa sayar da kayayyaki a kan titina hanyar samun abinci ce ga wasu jama'a. Sai dai kuma irin wannan sana'a na haddasa matsalar ƙazanta da tarin shara a birnin. Abin da muke buƙata shine gina kasuwanni a unguwanni, ta yadda ba sai jama'a sun zo nan ba domin sayar da kayayyakinsu.
Tuni dai hukumomi suka girke sojoji domin hana masu sayar da kayayyaki komawa kan titina. Kuma duk da cewa an sassauta wasu matakan, gwamnati ba za ta iya hana 'yan kasuwar neman abincinsu na dogon lokaci ba.
To a fagen wasanni kuwa, a gasar zakarin ƙasashen Afirka yanzu haka Namibia na wasa da Zambia, sannan Uganda kuwa na karawa da Ivory Coast. Namibia na da ɗaya, Zambia ma na da ɗaya. A wasan Uganda da Ivory Coast kuwa babu ci. Sakamakon wasannin zai nuna ƙasashen da za su haɗa wasan quarter finals a ranar Asabar. Amma tuni Sudan da kuma mai karɓar bakuncin gasar wato Morocco suka kai labari. A Premier League kuwa, Liverpool ka iya kasancewa club ta uku a gasar a daren yau. Yanzu haka dai Liverpool ɗin na fafatawa da Swansea. Babu ci tsakanin Liverpool ɗin da Swansea. Idan har suka lashe wasan, Liverpool ɗin zai sha gaban Chelsea, sannan a bayan Manchester United da kuma Manchester City da ke kan gaba. A gasar Australia Open kuwa, Hyeon Chung ya doke zakaran gasar har sau shida Novak Djokovic. Nasarar da yi ta sa ya zama ɗan Koriya na farko da ya kai matakin rukunin 'yan wasa takwas na ƙarshe a wata babbar gasar tennis. Tun da farko Roger Federer ya samu kaiwa wasan quarter finals bayan da ya nasara akan Marton Fucsovics ɗan ƙasar Hungary. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.